Taken mu mun tsada gaskiya komai ɗaci.
Ko kuma muna dab da shiga lokacin sanyi. To amma akwai waɗansu al'amura da suke faruwa, musamman na yanayin tsaftar jiki a lokacin sanyi, wadda ta sha bamban da lokacin zafi. Masana, wasu daga cikin masana na faɗin cewar lokacin sanyi, wato idan mutum baya yin tsafta, wato idan mutum bai yi wanka ba, wato ya fi ƙara samun lafiya. Rashin yin wanka yana ƙara masa lafiya. To shine muke son kuma mu ji, shin mutane sau nawa suke yin wanka a lokacin sanyi, ko in ce kwana nawa suke ɗauka kafin su yi wanka a lokacin sanyi? Wannan shine maudu'in da za mu tattauna a kai, don haka sai ku biyo.
Sunana Nura Ishaq Ibrahim.
Malam Nura, sau nawa kake yin wanka a wata lokacin sanyi?
A ni gaskiya da sanyi kusan kullum ne sai na yi wanka. Amma dai da zafi na zan tsallake kwana 2 ma ban yi wanka ba, ni ba damuwa na ba ne wannan.
To baya damun ka?
A ni zafi baya damuna gaskiya.
Shi zafin?
Baya damuna, amma sanyi yana iya takura, in ban yi wanka na sha mai ba gaskiya bana jin daɗi.
To yanzu kamar yanzu in ka ce sau nawa kake yi a rana kenan? Sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku?
A'a, sau ɗaya kawai nake yi.
Sau ɗaya da safe ko da rana ko da yamma ko da daddare?
Kullum da safe nake yi, misalin ƙarfe 8 haka.
Amma kuma ka san cewar yin wanka da sassafe yana da illa ga lafiyar jikin mutum?
Illa kuma?
Yi da sassafe ba? Likitoci sun ce a bari sai kamar rana ta ɗan fito haka.
A ni gaskiya da safe na fi jin daɗi idan na yi wanka na.
To kuma wane irin ruwa kake amfani da shi? Ruwan sanyi? Ka san wasu sai su ce ruwan sanyi suke amfani da shi ko ruwan zafi ko kuma madaidaici dai haka. Wanne kake amfani da shi kai?
Ni duk sanyi bana wanka da ruwan zafi. Na shiga banɗaki na fi so in shiga in kunna shaya na yi wanka na a haka da sanyinsa.
Duk sanyin ruwa?
Duk sanyin ruwa.
To me yasa?
Kawai ni na fi jin daɗi haka saboda bana iya a ce sai na dafa ruwa na yi. Wata ran ma na dafa ruwa na yi wanka zan ke jin wani ƙaiƙayi ƙaiƙayi wani iri haka, bana jin daɗi.
Sai dai ka yi da ruwan sanyi.
Sai dai na ruwan sanyi kawai na fi jin daɗi.
To baka tsoron sanyin ya yi maka illa?
A mu a sanyi wane illa zai mana kuma a lokacin sanyi? Sana'a ta sai da ƙanƙara, ni sanyi ba damuna yake ba.
Ai to lallai gaskiya. Amma dai kuma ai yana da kyau wato ka bi hanyoyin da zaka kare lafiyarka, tunda ka san ita cuta ba a sabo da ita ko?
Haka ne kam.
Amma sai ka ringa ɗan sirka dai, ko da a ce ba za ka yi da ruwan zafi ba, ka kashe sanyin kenan. Ko kai dai kawai dai da ruwan sanyin nan dai ne dai?
A ni gaskiya tun ina yaro na wallahi in ka ga na yi wanka da ruwan sanyi to ta ɓaci.
Da ruwan zafi?
Gaskiya in ka ga na yi wanka da ruwan zafi to ta ɓaci.
Sai dai ruwan sanyi.
Ni na fi son na yi wanka na da ruwan sanyi saboda ganin tsaya wai ko sai na ɗumama ruwa ko sai na wannan, ni jira ne bana so, shi yasa. Kawai na tashi wanka na shiga kawai na watsa ruwa na yi wanka in fito in shafa mai na karya shi.
Sunana Dini Salisu Abubakar. Ina zaune a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, Court Road.
Lokaci muke ƙoƙarin shiga na sanyi musamman a nan jihar Kano, Najeriya da sauran waɗansu ƙasashen. Malam, sau nawa yake yin wanka a wata?
So ni dai gaskiya at least zan iya cewa ina yin wanka sau 30, tunda a kowace rana gaskiya ina yin wanka. Rana ba ta iya fitowa ta faɗi ban sa ruwa a jikina ba.
To rana ba za ta iya fitowa a sau ɗaya kake yi kenan a wata, a kullum?
Eh, gaskiya ya danganta da yanayin weather. Idan yanayi ne na sanyi ina yin wanka sau ɗaya. In kuma na fita haka na yi ƙura, at least ina yin wanka sau biyu haka.
A lokacin sanyin?
A lokacin sanyi.
To wane lokaci kake yin wankan a lokacin sanyi?
Eh to gaskiya ni dai saboda ina fita kasuwa da kuma yanayi ko makaranta, nakan fiye yin wanka da safe kafin na fita.
Ka san cewar yawan yin wanka ko da sassafe yana da illa ga lafiyar jiki?
Eh to na ji wannan, amma ni dai gaskiya hakan bai taɓa faruwa gare ni ba.
An ce kuma dauɗar fana tana ƙara ƙarfin jiki.
Dauɗar?
Eh, in mutum baya wanka ya fi samun lafiya lokacin sanyi ba?
Eh to akwai wannan, amma dai ni kaina ina tantamar hakan.
Kai wankan ka fi samun lafiya.
Eh dole ne kam, tunda a duk lokacin da kai wanka za ka ji komai na jikinka ya dawo da kuzari, sannan ka ji confidence yanda ya kamata a jikinka yayin da ka sa ruwa a jikinka.
To ka ce kana wanka lokacin da yamma, kuma lokacin ƙarfe nawa kake yin wanka?
Eh to gaskiya ni ban fiye yin wanka da yamma ba saboda mafi akasari bana dawowa sai zuwa magrib. Sai dai idan na dawo sometimes, idan irin na gaji haka ko kuma na ɗan sha wahala dai, nakan ɗan iya watsa ruwa a jikina, amma gaskiya ba ko da yaushe ba. Na fi yin wanka before na fita lokacin makaranta ko kuma aiki.
Sunana Sha'aban Mudi Alhassan.
Malam Sha'aban, yanayi muke yunƙurin shiga na sanyi. Sau nawa kake wanka a kullum?
A kullum? Sau biyu.
A wata fa?
A wata ya zama sau 60 kenan.
Baka san cewar kuma wato barin dauɗa a jikin mutum tana ƙara ƙarfin jiki ba kamar yadda masana suka faɗa?
Eh, haka ne, amma da yake ni yanayin nema na kusan ina yin datti gaskiya. Idan na tashi da safe zan yi wanka, idan na dawo ma kuma yana da kyau sai na yi dole gaskiya.
Musamman in za ka wajen ta ko?
Eh, musamman zan je wajen budurwata gaskiya.
To, a yanzu misali lokacin sanyi kamar ƙarfe nawa kake yin wanka kenan idan ka tashi kamar da safe?
In na tashi da safe ina yin wanka kamar ƙarfe 10 na safe.
Ƙarfe 10?
Eh, insha Allah.
Lokacin rana kuwa ta fito?
Eh, wani lokacin zaka ga rana ta fito, musamman da sanyi zaka ga har 10 ma wata rana gari bai rana bata buɗe sosai ba.
Ka san an ce ko in ce likitoci sun ce idan za a yi wankan ana buƙatar lokacin ya zamto rana ta fito ta yadda zai ƙara lafiya. Kuma ka san shi wankan da ake yi ma idan ruwan yayi zafi da yawa shi kansa yana da illa ga lafiyar mutum. Ka san da haka?
Eh, na san da haka, shi yasa ma bana yin wanka da ruwa mai zafi sosai. In na ɗan dafa shi ya ɗan yi kaɗan sai ya dai sanyin ya mutu, ina ƙoƙari na yi amfani da shi a haka.
Amma dai na yamman saboda ita kake yi ko?
Na yamman saboda dai na yi datti gaskiya. Shine babban abin yi, amma kowa eh dole zan yi ko dan zan je zance dan ina ɗan zuwa akai akai.
Rabi'u.
To yanayin sanyi za mu shiga. So nawa kake yin wanka a wata?
Sau uku.
A wata?
A wata ina yi kamar kullum dai ina yi.
Nawa?
A wata duk kwana ɗaya sau ɗaya nake.
So nawa kenan a wata?
A wata?
Eh.
Kaga wanka 30 kenan ko?
To da wane irin ruwa kake yin amfani idan za ka yi wanka?
Eh, ruwan bohol.
A'a, ina nufin ruwan sanyi ko ruwan zafi?
A ruwan sanyi nake yi da shi.
To baka tsoron ya maka illa ga lafiyarka?
Ina tsoro amma ina ɗan sirka da na ɗumi haka jifa jifa.
Sai jifa jifa?
Eh.
To kuma da wane lokaci kake yin sanyi wankan, da safe ko da rana ko da daddare?
A da safe nake yi kamar kimanin 11 haka.
Kamar 11?
Eh.
Kuma ka yi da ruwan sanyi?
Eh.
To amma me yasa baka tsoron sanyin, baka tsoron lafiyarka kada ka wato ta illatu?
Eh, a ina tsoro sosai ma.
Kuma kake amfani da ruwan sanyi lokacin sanyi?
Wallahi kawai ba ko da yaushe ba ne.
To me kiranka ga mutane waɗanda suke ire-irenka tunda cewar wato ka san cewar abu ne mara kyau kuma kake yi? Amma ina fatan za ka daina ko?
Eh, zan daina.
Waɗanda suke yi kuma fa me za ka ce musu?
Gaskiya ina gaya musu ina fatan su daina yi da ruwan sanyi wanka. Suke ɗumama ruwa in za su yi wanka.
Su yi amfani da ruwan
Ruwan ɗumi fa.
Ba ruwan zafi ba.
Eh, ruwan zafi.
Sunana Haruna Usman Muhammad.
Sanyi za mu shiga yanzu. So nawa kake wanka a wata biyu?
Eh to gaskiya lokacin sanyi wani zubin in na tashi ne sallah asuba kawai sai na zauna haka ba tare da na yi wanka ba saboda sanyin da gaskiya sanyi ne wallahi.
A'a, wai yanzu misali wataran ko gaba ɗaya kwata-kwata in sanyi ya zo baka wanka?
Eh to gaskiya in zan yi tafiya, in zan je unguwa ta kama dole sai na yi wankan na tafi. Amma in babu dole gaskiya eh to zan ɗan goge fuskata kawai dai in haƙura da sanyin da wankan kawai.
Yanzu har in sanyi ya zo har sanyi ya wuce kenan baka wanka in dai ba ta kama za ka fita ba.
In ta kama dole zan yi. In ta kama dole zan yi amma kullum ina fita ai. In ta kama dole zan iya yin wanka ko yaya ne dan abun nan amma fa eh to gaskiya sanyin dai ni sanyin nake ji kawai wallahi.
To idan ka tashi yin amfani da ruwan wankan wane iri kake amfani da shi?
Saboda ni ban da aure ai. Shi yasa nake abu na ma kaga mutum yana da aure ai zai samu sauƙi wajen yin wanka da ruwan ɗumi kowane lokaci in kana buƙata za ka samu, amma mutum mara aure kaga ko dole ne na sanyin nan ne dai.
Yanzu dai rashin aure ne yake hana ka wanka.
Eh to da wutan NEPA. Inda wutan NEPA dole za ka yi wanka ko yaya ne gaskiya.
To amma kana jin daɗin jikinka haka in baka yi wanka ba?
To a lokacin sanyi ne babu gumi. Ni za ba gaskiya gumi ne ke saka nake wanka dan ni ba wari nake yi ba. In dai babu gumi ba ruwa da wani magana wanka. Haka ko lokacin sanyi ba magana wanka.
Yanzu in na fuskance ka kamar a wata 3 bai fi ka yi sau uku ko kuma sau biyar ba kenan ko?
A lokacin sanyin wata nawa ne?
Bai fi wata 3 ake yin na kirki ba.
Eh to a zan yi gaskiya fiye da haka amma dai gaskiya dai ba kullum ba.
Ba zai kai kamar sau 30 ba.
Wallahi ba zan iya sau 30 ba. Gaskiya ba zan iya.
A wata 3 ba za ka iya wanka sau 30 ba.
Gaskiya ba zan iya ba.
So 20 fa?
Zan da iya yi sau 10 ko sau 11.
A wata 3.
Eh, in dai sanyi ake.
Kaga duk wata ya kama sau nawa kenan, sau uku ko sau huɗu?
Zai kama sau uku kenan ko sau huɗu. Amma in dai in ta kama ce lalle lalle za a tafi wani biki ko wani abu, to lalle lalle zan daure na yi wanka, ko a murhu zan ɗaura in samu ruwan ɗumi da kana. An babu wannan, kawai zan yi haƙuri ne kawai kan tafi sabgata.
Hello, assalamu alaikum. Sunana Sani Ibrahim.
Malam Sani, yanayi za mu shiga na sanyi, sau nawa kake yin wanka a rana ko a wata?
Probably ina yin wanka kowane rana, at least sau biyu, da safe da daddare. That is, a wata kaga za ka iya samu sama da 30 ko 30 at least.
To ka san cewar wato wannan dattin na jikin mutum yana ƙara lafiya lokacin sanyi?
To, ba ni da masaniya akan haka. Amma ni ko da yaushe ina ganin kamar in kai wanka, ka gyara jikinka, ka sami wani lotions ka shafa, zai zama ka yi preventing ɗin diseases da sauran waɗansu cututtuka ma da baka iya sanin su ba.
To da safe kuma kamar ƙarfe nawa kake yin wanka?
Eh, nakan yi, ya danganta, don nakan fita wurin aiki ƙarfe 8, 8:30. So nakan fita ƙarfe 8, 8:30. To ya danganta. In kamar weekend ne, ina yi ƙarfe 10 zuwa sama. In kuma normal rana aiki ne, nakan tashi ƙarfe 7 ko 7:30.
Kuma ka yi wanka da ruwa mai zafi ko?
Eh, ina yin amfani da ruwan zafi ne.
Amma kuma ka san ruwan zafi yana da illa ga lafiyar mutum, ka san da haka?
Ruwan zafi? A'a, ba ni da masaniya akan haka. Amma sanyi shine yasa, sanyi ne yake sa a yi amfani da ruwan zafi don ka kare lafiyanka.
A'a, ka kashe zafi, ka kashe sanyi ko kuwa a'a ka yi wanka da ruwan zafi. Ka san akwai ruwan zafi, akwai kuma wanda za ka kashe sanyi. Ba sanyi ba zafi.
Yauwa, haka nake so na ce, babu sanyi ba zafi. Moderate.
Amma in ka ce sanyi, in ka ce mai zafi, to wanda zai iya illa ga lafiya kenan ko?
A to, ba mai zafin wancan ba.
Kuma ka san wanka da sassafe shi ma yana da illa fa. Ka san da haka?
Ba ni da masaniya akan haka.
Likitoci sun ce aƙalla in za a yi wanka a bari sai rana ta fito haka. In kuma da yamma ne kafin rana ta faɗi.
Ok, to ba ni da masaniya akan haka. Amma wane irin layi za a ɗora ni a kai?
Sai abin da likitoci suka ce kenan, gashi na faɗa maka.
To gaskiya ne. Za mu yi taking care akan haka kuma mu wayar wa da ɗan wanda ba su sani ba, su ma mu wayar musu da kai sosai akan bayanin da ka zo mun da shi yanzu.
Me saƙonka ga 'yan uwanku duka a Najeriya?
To, saƙona ga al'ummar Najeriya su dinga sauraron kafafen yaɗa labarai domin su ƙara samun ilimi da wayar da kai da samun abin da zai sa su ci gaba da kyau. Don wayar da kan mutane a kafafen yaɗa labarai da sauraron kafafe abu ne mai mahimmanci da gaske. Domin yanzu ga lokacin da muka haɗu da kai ko kuma muna wannan interview a tare da ni da kai, na samu waɗansu ƙarin haske da ilimi da yadda zan preventing ɗin kaina da sauran cututtuka da waɗansu abin da suka kama da haka. Kuma ina godiya ƙwarai, na ji daɗi.
Sunana Hassan Ibrahim.
Malam Nasir, a lokacin sanyi sau nawa kake yin wanka a wata?
Gaskiya dai a wata bai fi in yi sau uku ba.
A wata guda?
Gaskiya dai a wata gaskiya sau uku nake yi wanka.
To me yasa?
Saboda gaskiya yanayin sanyin ne is too much gaskiya. Saboda gaskiyar magana in ka je watsa ruwan nan wani irin wani mugun sanyi kake ji. Gaskiya in na watsa ruwan nan gaskiya ya dai.
To yanzu misali baka jin wari a jikinka ko kuma wani abu makamancin wannan, tunda wani lokacin za ka ga lokacin sanyi ne da rana ai zafi, da daddare sanyin ne, ko kuma da rana, wato da daddare zafin, da rana kuma ai sanyi?
Ai sanyin nan tab, ai ba wani wari. Ai in dai ɗan yi kwaskwariman nan na ɗan wawwatsa ruwan na ɗan wanwanke ko na ɗan samu turare ɗan shashafa normally ko ci gaba da sabgoge gabana.
Kar fa ka ba da maza a wajen mata, mata ma za su kalli shirin nan fa.
Ai turaren ayan da nake saka ina saka ne sosai da sosai yanda ma warin nan kwata-kwata ma ba zai ma tashi ma ba, balantana ma wasu ma su ankara ma da wai me yake faruwa ma a tare da ni.
To kuma kana jin daɗin jikinka a haka kai bacci kai komai?
Kai daɗi kai, ina jin daɗi sosai da sosai. Ai matsalar ruwan kana shafawa ai daga lokacin tashin hankali kuma ai ya faru. Saboda gaskiya sanyin nan sai dai kawai dai Allah dai kawai ya sa mu ga shigowarsa lafiya, mu ga ficewarsa lafiya. Dan sanyin nan gaskiya ne, ina jin sanyin nan sosai da sosai.
Suna Kamis.
Lokacin sanyi sau nawa kake yin wanka?
Eh to gaskiya ya danganta. A wani watan zan iya yin sau biyar, wani watan zan iya sau huɗu.
Kuma yanzu za ka iya jera kwana 10 car ba ka yi wanka ba kenan?
Eh, gaskiya zan iya jera indai a cikin sanyi ne.
To baka jin, kana jin daɗin jikinka sosai?
Eh to, ka san jiki jiki ne, wani jikinsa ko da zai yi kwana nawa bai wanka ma ba a damu, amma wani kuma ko da kullum zai wanka jikin zai ɗanyi, za ka yana tashi hakan nan.
To kuma idan ka tashi yin wankan, da wani irin ruwa kake amfani?
Da ruwan, in lokacin sanyi ne ina yi da ruwan gumi.
Da wani lokaci kake yi?
Idan ina yi dai kamar irin bayan la'asar ɗin nan nake yi.
Sannan kake yi?
Sannan nake yi ba.
A kwana 10 sau ɗaya?
Eh, a kwana 10 sau ɗaya. A wani
Tunda ka ce a wata sau uku kake yi.
A wani watan ma sai wuce, a watan ma sai wuce ban yi ba indai a cikin sanyi ne.
Wata guda baka yi wanka ba?
Eh to, ai sanyi ne, ka san lokacin sanyi ba kowa yake wanka ba sosai.
Amma gaskiya wannan za ka wayar da mutane wajen mata wallahi.
Oh, a ba wani ba da mutane wajen mata ai amma.
Kuma haka kake zuwa zance?
Eh to, an yi yarinya ma ban da ita bare a ce ina da zance, ban fara ma neman aure ba, soyayya ma bana yi.
Amma da zarar ka yi aure ko ka fara zuwa wajen ta za ka fara tsafta kenan.
Allah da yanzu ma rashin matan ne, rashin budurwa yasa ma bana wankan ma.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawar tamu ta kasance, inda muka ji ra'ayin wasu daga cikin mutane akan yanayi ko kuma adadin wanka da suke yi a kullum, musamman idan lokacin sanyi ya zo. Ga kuma batu na likitoci yadda suke maganar hanyoyin da za a bi domin a kare lafiya, wato lafiyar jikin mutum, musamman yanayi na kula da lokacin da mutum zai yi wanka, wato kamar idan rana ta fito ko kuma kafin rana ta faɗi. Sannan kuma idan mutum ya tashi yin wankan, wato ya yi wankan da ruwa wanda bai yi zafi da yawa ba, sannan kuma wanda zai kashe sanyi. Da fatan kun ji kuma kun ilmantu da abin da muka tattauna cikin wannan shirin. Akwai kashi na biyu na cikin shirin insha Allahu a mako na gaba za ku ji, saboda ba mu samu jin ta ɓangaren mata ba insha Allahu. A madadin wanda suka taimaka har shirin ya zo gare ku, musamman Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na Ana Yi da Kai idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Rubutawa makaranta a fannin mu ba ta ba ba.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya. Zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya.
A dukkanin shafukan sada zumunta.